إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. صلى الله عليه وآله وسلم في الآخرة والأولى. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Yanzu asbahin Talata ne, 14 ga Ramadana, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara tana 1447, daidai da 3 ga watan uku shekara ta 2026. Biyo bayan kammala karatun littafin Saba'una Mas'ala fi Siyam, matsaloli guda bakwai game da azumi, wanda faɗakarwa ne da tunatar da junanmu game da hukunce-hukunce da ladduba da sunoni na azumi, da kuma shi a azumin watan da watan da ayyukan biyayya da alherai da ke cikin watan. Mun gabatar da abin da ya samu gwargwadon ikon abin da malam ya kawo mana da kuma muka samu muka yi karanta da bayani. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa albarka abubuwan da muka ji muka saurara. Allah ya amfanar da musu, sannan kuma ya sa mana albarka, ya amfani mu a duniya da lahira na abubuwan duk da muka ji muka karanta. Allah kuma ya ba mu lada da waɗanda suka ba da gudunmuwa da saurare a karatukan. Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu, ya sa cikin kyawawan ayyukanmu, ya hayyu ya qayyum ya rabbal alamin. Kamar yadda na ambata dama a cikin karatun, akwai wata gaba shine ta da na zo kan a daga cikin muka karanto dangin abubuwan da ya kamata mai azumi ya ƙaurace musu, da kuma faɗin Allah Maɗaukakin Sarki, ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku waɗanda kuka yi imani, hakika mun wajabta muku azumi kamar yadda muka farlanta wa al'ummomin da suke kafin ku domin ku ji tsoron Allah. Wannan gabar da Allah ya ce domin ku ji tsoron Allah, da kuma hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallam a cikin Bukhari cewa man lam yada qawla zura wal amala bihi, qawla zuri wal amala bihi, duk wanda bai bar magana ta ƙarya ba ta banza da kuma aiki da ita, to Allah Falaysa lillahi hajatun fi an yada ta'amahu wa sharabahu. Allah baya da buƙatan ya bar cinsa a dashensa. Manufar azumi, a duk da yana daga ciki a bar ci da sha da sauran abubuwa, to amma ba ita kaɗai ba ce manufar. Manufar ita ce domin a samu wannan tsoron Allah, kamar yadda Allah madaukakin sarki ambata a cikin aya a cikin Suratul Baqara. To shine dama a lokacin na ambata cewa akwai wani faɗakarwa da zami cikin wani littafi wanda asalinsa muhadara ce wadda aka rubuce ta, wadda ba wani wannan ba ne, ba wani dogon karatu ba ne, faɗakarwa ce kawai za mu karanta sama-sama, kuma ba tsayi ne da ita ba, shafi 7 ne gabaki ɗaya. So insha Allahu wannan shine Allah madaukakin sarki ya datar da mu, ya amfanar da mu. Gace nan aka ce muhadaratun mufriga. Wannan ita ce manufar, domin ya zama khitamuhu misk, wata kan cikan fa'ida. Mun ji hukunce-hukunce, to domin mu samu ƙarin fa'ida da tagomashi game da abubuwan da muka ji, Allah madaukakin sarki ya amfanar da mu. Sunanta as-sunanul mahjura fi Ramadan. As-sunanul mahjura fi Ramadan. Barkan as-sunan jam'i ne na sunna, watakan sunnoni al-mahjura waɗanda aka ƙaurace musu fi Ramadana, a Ramadan, wanda shi sunna yakan zama mai tafarki, al'ada, tsari. Sunnatallahi, tsarin Allah, al'ada Allah wadda yake gudana. To ina aka ce sunnatu Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tafarkin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ya gudana akai, ya rayu, al'ada da yadda ya rayu akai. To al'amura, tafarki da abubuwan da ya zama aka ƙaurace musu a watan Ramadana, malam ya ce wanda gashi na a sama suka ce muhadaratun mufriga, wata kan muhadara ce, lacca ce wadda aka yi tafriginta, aka rubuce ta, aka yi transcribing ɗinta. To wannan shine lifadilati Sheikh muhaddith, ga babban malami masanin ilimin, masanin hadisi, Muhammad Nasiruddin Al-Albani, a Sheikh Nasiru Sunna Nasiruddin Al-Albani. A wannan shine mai littafin Sifatu Sala da su Ahkamul Jana'iz da su Tamamin Al-Mutawaffa rahimahullah, wanda ya mutu Allah ya ji kansa, sanata hijira shekara tana 1420. Wannan shine Allah maɗaukakin sarki ya sannan kuma kasusuwan su mara haka za su fita a as-sunanul mahajura, as-sunanul mahajura insha Allah. Ɗaya biyu ba na ganin za mu wuce zama a biyar. To wannan shine kuma na ambata jiya cewa karatun za mu dinga yin rabin awa ne, minti 30 ne insha Allah a duk zama. Malam ya ce Bismillahir rahmanir rahim. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Malai ce Bismillahir rahmanir rahim.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Mun riga mun yi bayani a karatun da ya gabata. Malam ya ce, inna alhamdulillah, lalle dukkan yabo da godiya da jinjina ga Allah suke, sun tabbata ga Allah. Nahmaduhu, muna gode masa, wa nasta'inuhu, muna neman taimakonsa, wa nastaghfiruhu, sannan kuma muna neman gafararsa, wa na'udhu billahi min shururi anfusina, muna neman tsarin Allah daga sharrin kawunanmu, wa min sayyi'ati a'malina, da kuma munanan ayyukanmu. Man yahdihillahu, dukkan wanda Allah ya shiryar da shi, fala mudilla lahu, babu mai ya batar da shi. Wa man yudlil, wanda kuma ya bata, fala hadiya lahu, babu mai shiryar da shi. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la, kuma ina mai shaidawa cewa babu abin bautawa bisa cancanta da gaskiya sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, sannan kuma ina mai shaidawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam bawansa ne kuma manzansa ne. A nan Muhammadan ya kamata ya zama akwai alif, wannan tafin ero ne, wannan ya kamata akwai alif a gaban dalibin. Amma ba malam ya ce, amma bayan haka, ƙala fadilatu Sheikh, babban malami mai daraja ya ce, Muhammad Nasiruddin rahimahullah al'Albani rahimahullah, Muhammad Nasiruddin al'Albani, Allah ya ji kansa, yake ya ce, ya Allah a tabaraka wa ta'ala, Allah wanda albarkatunsa sun yawaita kuma maɗaukaki, wanda duk wanda yake sauraron Ashekul Albani zai ji watakan in ya ambaci Allah yakan ce mai tabaraka wa ta'ala. Idan kuma Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, sai ya dinga cewa alaihi salatu wassalam. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, Allah maɗaukaki wanda albarkatunsa sun yawaita yana faɗi fil Qur'anil Karim, a cikin Alƙur'ani mai daraja mai girma. Allah yake cewa, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, kutiba alaikumus siyam, lalle mun farlanta, mun wajabta muku azumi, kama kutiba alal ladina min qablikum, kamar yadda muka wajabta muka farlanta shi. Kutiba wata kan rubuta, amma ana nufin me? Wata kan wajaba. Kamar yadda muka wajabta muka farlanta al'ummomin da suke kafin ku, la'allakum tattaqu, domin ku samu tsoron Allah. Wannan ga manufar Allah Maɗaukakin Sarki ya ambata, sabanin watakan wurare da dama Allah yakan bayani a tare da watakan bayyana dalilin ko hikimar ba. Wannan Al-Baqara, Suratul Baqara kenan, aya ta 183. Sai ya ci gaba da cewa, fi hadhihi al-aya, a cikin wannan ayar, kama la yakhfa 'ala al-hadirin jami'a, kamar yadda bai boyu ba ga masu saurare, kamar yadda aka ji hajar muhadara ce, lecture ne, ya ce kamar yadda bai boyu ba ga masu halarta, masu saurare ga baki ɗaya, annallaha, cewa haƙiƙa Allah jalla wa'ala, wanda ya girmama ya ɗaukaka, nabba'a ummata Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yana faɗakar da al'ummar, sanar da al'ummar Annabi Muhammad, Allah ya daɗin tsira da aminci a gare shi da mutan gidansa, bima anzala ala nabiyyi alaihi salatu wassalam fi hadhihi al-aya, da abin da ya saukar ga annabinsa wanda aminci da tsira su tabbata a gare shi a cikin wannan aya.
Allah yana sanar da al'ummarsa abin da ya saukar akan annabinsa, shine Allah ya daɗin tsira da aminci a gare shi cikin wannan aya. Annallaha, haƙiƙa Allah, farada alaihim siyam, Allah ya farlanta musu a azumi, kama kana qad farada mithlahu ala min qablina min al-umam, kamar yadda ya farlanta shi azumin irinsa daga al'ummomin da suka gabace mu, ko kuma kama kana qad farada mithlahu ala man qablana min al-umam, kamar yadda ya farlanta irin haka a al'ummomin da suke gabace mu, ko kuma min qablina, daga cikin menene a al'ummomin da suka gabace mu. A zahiri na farko, man qablana, al'ummomin da suka gabace, daga cikin al'ummomin da suka gabace mu. Haza amr, malam ya ce, a Shekul Albani ya ce wannan al'amari ne ma'arufin, sananne, ladai kullal muslim, ladai kullal muslimin, wanda yake bayyana gabanin dukkanin musulmi, alladhina yaqra'una hadhihi al-ayata al-karima, wanda musulman da suke karanta wannan ayar mai girma mai daraja, wa yafhamuna ma'anaha, kuma suke fahimtar ma'anarta, jaliyan wadiha, a bayyane a fili. Duk musulman da suke karanta wannan ayar a da fahimtar ma'anarta a bayyana a fili, to wannan abu ne sananne ne gare su. Walakin na shay'an ladhi, malam ya ce sai dai abin da uridu an atahaddatha anhu, abin da ni nake son na yi mu tattauna ne bayaninsa, shay'un akhar, wani abu ne daban. Watakan ba batun cewa azumi farilla ba ne, ai ba iya mu ba ne muke yin azumi. A Shekul Albani ce ba shi ne abin da shi yake nufin watakan ya bayyana ba, ya tattauna. A wani abu ne daban wanda mai ƙalla ma yutanabbahu lahu, kaɗan ne ake faɗakarwa game da shi, au ƙalla man yatanabbahu lahu, ko kuma a kaɗan ne daga cikin waɗanda suke yin faɗakarwa game da shi wannan batun. Akwai ƙarancin faɗakarwa game da wannan abun, ko kuma ƙarancin masu faɗakarwa game da shi. Min ammatin nas, daga cikin gaman a mutane. Ala, ya ce ku saurara, wa huwa qawluhu tabaraka wa ta'ala, abin da nake nufi ne magana a kansa shine faɗin Allah wanda maɗaukaki albarkatunsa sun yawaita, shine faɗinsa fi akhir hadhihi al-aya, a ƙarshen wannan ayar, shine la'allakum tattaqun, gabar cewa la'allakum tattaqun, domin a ku samu tsoron Allah. Sai ce fallahu jalla wa'ala, Allah Maɗaukaki wanda ya girma ya ɗaukaka, jarata adatahu ma'a ibadihi almu'min, Allah ya gudana a bisa al'adarsa, tsarinsa tare da bayinsa muminai, annahu, shi Allah Maɗaukakin sarki ya kasance idza amarahum bi amrin, idan zai musu umarni da wani al'amari, aw shara'a lahum bi fardin, ko kuma zai sharɗanta musu wata farilla, jarat adatahu an yaqtasara tabaraka wa ta'ala ala dhikril amr. To Allah Maɗaukakin sarki yana takaituwa ne wanda albarkatunsa da sun yawaita maɗaukaki, yana takaituwa ne ya tsaya akan ambaton umarnin kaɗai, duna bayanin hikima, Ba tare da ya yi bayanin hikimar ba. Allah kawai yakan bayanin umarnin na ku yi kaza, ku tsayar da sallah, ku ba da zakka, ku yi kaza, ku yi kaza, ba tare da bayanin hikima ba. Wannan ita ce mafi yawancin al'amari yadda Allah Maɗaukakin sarki yake gudanarwa game da umarni ko shar'anta abu. Kawai zai faɗi umarnin ne, abin da ya shar'anta, ba tare da ambatan hikimar ba. To da haka duna bayanin hikimati min zalika, ba tare da bayanin hikima game da wannan sharɗantawan ba ko farlantawar ba. Li'anna al-hikmata al'amma, domin ita hikima ta gaba kida, min takfilillahi jalla wa ala li'ibadihi, wajen ɗora nauyi, wajabta abu, farlanta abu da Allah wanda ya girmama ya ɗaukaka ga bayinsa, huwa an yamtihanahum, an yamtihinahum bihi. Huwa shine an yamtihinahum bihi, shine Allah Maɗaukakin sarki yana jarabtar su da shi, wa yuzhiru man yuti'uhu minhum, ya kuma bayyana wanda zai yi masa biyayya daga cikinsu, wa man yukhalifuhu tabaraka wa ta'ala, da kuma wanda zai saba masa, wanda ya girmama ya watakan ya ɗaukaka, albarkatunsa sun yawaita. To wannan shine a wannan ɗan Allah madaukakin sarki galiban abin da yake kawai ya bayani cewa umarni kaza an wajabta, an farlanta, an sharɗanta, ya jarabci bayi da kuma bayyana ko kuma ya bayyana wanda zai masa biyayya da kuma wanda zai saba. Walakin nahu, sai dai Allah Maɗaukaki, fi hadhihi al-aya, a cikin wannan aya, zakara shay'an ghayra ma'hudin kathira, ya ambaci abin da ba a cika cin karo da shi ko samunsa da yawa ba fil Qur'anil Karim, a cikin Alƙur'ani a mai girma. A nan wannan ayar Allah sai ya ambaci abin da bai cika faruwa ba a Alƙur'ani. Ala wa huwa, Shekul Albani ya ce ku saurara, shine wa huwa ta'alilul amri bisiya, shine wata kan bayyanar da al'amarin wajabcin azumi, wajabta azumi, umarni da azumi, bi qaulihi tabaraka ta'ala, da faɗinsa albarkatunsa sun yawaita ya girmama, cewa ne la'allakum tattaqun, domin me? Domin ku ji tsoron Allah. Wannan al'amarin ya bayyana ga dalilin farlanta umarni din da cewa ne domin a sami a tsoronsa. Sai ya ce fa'idar hikmatu min fardiyyati siyami ala mu'min. To idan ya zama hikimar ta farlanta azumi ga muminai laisa huwa faqat, ba wai kadai ba ne an yamtina'u anil muladhat, domin kawai su kame su bar wasu abubuwan jin daɗi, wal mubahat, da abubuwan da suka halatta, min at-tayyibat, na daga daɗaɗan abubuwa, wa in kana hadha amran wajiba, ko da hakan al'amari ne wanda yake wajibi, su bar jin daɗin su kamar sha'awarsu da abubuwan da suka halatta na daɗaɗa ci da sha, ko da yake wannan al'amari ne na wajibi, bin nisbati li kulli sa'im, dangana Dangantuwar wannan abin ga dukkanin mai azumi, wajibi ne ya kame ga sha'awarsa da ci da sha da sauransu. Malam ce walakin, sai dai, laisa hadha huwa al-maqsud faqat, to ba shi ba ne kadai manufar cewa mai barin wannan jin daɗin da watakan abubuwan da suka halatta na da daɗaɗa, ba ita bace kadai manufar. Bihadha siyam, da wannan mai da shi azumi ɗin, alladhi khatama Allahu jalla wa ala amrahu bi qawlihi tabaraka wa ta'ala, wanda Allah maɗaukaki wanda ya cika da umarninsa da shi da faɗin cewa la'allakum tattaqu, domin ku sami a tsoron Allah. To wannan shine abin da Allah Maɗaukakin sarki watakan ya cika da shi da umarninsa, domin me? Domin ku ji tsoron Allah, ba wai iya kamewa ba daga waɗancan, tare da wajibi ne, al'amari ne ga mai azumi, to amma ba ita ba ce kaɗai a makasudi na umarnin Allah Maɗaukakin sarki cewa ne azumi. Ai shine innal hikmata min shar'iyyati siyam, ai hikimar shar'anta azumi, an yazdada muslimu ta'atan lillahi tabaraka wa ta'ala, shine musulmi ya samu ƙaruwa na biyayyar Allah Maɗaukaki fi shahar siyam, a watan azumi, akthar mimma kana alaihi qablahu, sama da abin da ya kasance yake da shi na tsoron Allah kafin wannan lokacin watan. Abinda shine a watan ka samu ƙarin tsoron Allah sama da me? Sama da yadda kake da shi, biyayyar Allah Maɗaukakin sarki sama da kake da ita kafin wannan lokacin. Walaƙad sarraha annabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, haƙiƙa annabi, Allah ya daɗin tsira da aminci a gare shi da mutan gidansa, wa awdaha tamamal idah, kuma annaba Allah ya daɗin tsira da aminci a gare da mutan gidansa ya fayyace cikakkiyar fayyacewa hadhihi hikmatal ilahiyya, da wannan hikima ta Allah Maɗaukaki, bi qaulihi alaihi salatu wassalam, da faɗinsa Allah ya daɗin tsira da aminci a gani da mutan gidansa, kama fi sahihil Bukhari, kama yadda yake a cikin sahih Bukhari, annahu qala alaihi salatu wassalam, annabi Allah ya daɗin tsira da aminci a gari da mutan gidansa ya ce, mallam ya da ƙaula zo, dukan wanda bai bar magana ta ƙarya ba da ta batsa da yasasshiya, wal amala bihi, da aiki da ita, watakan aiki kai abu wanda yake na banza, na yasasshe, na batsa, falaisa lillahi haja, to Allah madaukakin sarki baya da buƙata fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu, mutum ya bar cinsa watakan da shansa. Kun ga a nan ƙarar annabi sallallahu alaihi wasallam yayi bayani ba wai kawai kamewa daga ci da sha ba, a'a, har menene dangin ayyukan laifuka da sabo. Ai inna Allah jalla wa ala, Allah maɗaukaki, lam yaqsud min fardiyyati siyam, bai nufaci farlanta azumi ba, alladhi huwa al-imsak, wanda azumi shine kamewa, fi waqtin mahdud, a wani lokaci da aka haddade, ma'aruf, wanda yake sananne, ladal jami, wanda yake sananne gabanin a kowa gabaki ɗaya, huwa an yamtina a ha'ula'i sawwam, shine kamewar waɗannan masu azumin, min at-ta'ami wash-sharab, daga dangin abinci da sha, fa hasab, ba wannan ba ne kadai wanda yake sananne, kamewa a wani lokaci sananne ƙayyadajje gabanin kowa a Waɗanda suke daga cikin masu azumi shine kamewa daga dangin ci da sha kaɗai, ba wannan ba ne. Wa inna ma yanbaghi aidan, ya dace ga mai azumi kuma bayan kamewa daga dangin ci da sha da sauransu, an yamtana'u an ma harrama Allah, shine mai azumi ko masu azumi su kame daga cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki jalla wa'ala ya watakan me ya watakan su kame daga abin da Allah Maɗaukakin sarki ya haramta minar zunubi, na daga zunubai, wal ma'asi, da ayyukan laifuka. Wa min dhalik, kuma daga cikin waɗannan, ƙaunar zur, ƙaunar zur, su kame da kiyayewa, su ƙauracewa magana yasasshiya ta ƙarya ta bata, wal amala bi, da aiki da ita. Farrasulu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manzon Allah, Allah ya daɗe tsira da aminci a gare da mutan gidansa, yu'akkidul aya, yana ƙarfafar ayar la'allakum tattaqun, domin ku ji tsoron Allah, ai tataqarrabuna ila Allah jalla wa ala, ai ku ne ku kusanci, ku yi kusa, ku nemi kusanci zuwa ga Allah Maɗaukaki. Ziyadatun an imsakakum an ta'ami wash-sharabi aidan, sai za ƙari akan kamewarku daga ci a da sha da kuma an tamsaku anil muharramat, shine ku kame daga dangin abubuwan da suke haramtattu, kalgiba, kamar gulma, wan namima, da annamimanci, yaɗa aibanta mutane, yaɗa gulma, wazzur, da kuma abu na ƙarya da na batsa da na alfasha da yasashe, wa shahadatu zur, da kuma shaida ta ƙarya, wal kadhib, da kuma ƙaryar, wa nahwi zalika, da makamanta wannan, min akhlaqil muharrama, daga dangin ɗabi'u waɗanda suke haramtattu, kama na alamu jami'a, kamar yadda yake watakan sananne ne ga baki ɗaya waɗannan dangin abubuwan da suka watakan haramta ne. Allah madaukakin sarki ka samu dace. To wannan shine abin da watakan Ashekul Albani aka ji yake watakan ambatawa. To da haka sai ce min ajli zalik, dalilin haka ne yajibu an ya'lamal muslimuna jami'a, musulmai ya wajabta su sani ga baki ɗaya, annal muftarati lissa'imin, cewa daga dangin abubuwan da suke bata azumi, suke karya azumi ga mai azumi, laysat hiyal umurul mubadarati, laysat hiyal umurul mubadaratu faqat, ba wai kawai abubuwan da ya zama ake fara da su ba ne game da maganar cewa al-ma'rufatu ijmalan, wanda abu ba ne wanda yake sananne a game, fi ta'ami wa sharabi wal jima', magana cewa ci da sha da kuma mai da saduwa. Laisa hadha huwa siyam faqat, wannan ba abu ba ne wanda yake na azumi a kadai, ba shi ba ne kawai barin ci da sha da saduwa a wanda yake sananne game, to ba wannan ba ne kadai a azumi. A azumi har tare da nesantar laifuka da zunubai a da sauransu. To nan to dai bari mu wannan kasa ɗin ya wannan minti a da ma ɗoriya, bari mu tsaya a nan insha Allah, gobe sai mu ɗora. Allah Maɗaukakin sarki a kasa mu dace da manufar a shi azumi.
Allah ya sa ya zama dalilin da za mu samu biyar Allah Maɗaukakin Sarki, ƙari ya zame mana makaranta. Ya rabbal alamin, ya hayya qayyum, ya zal jalali wal ikram. Anan za mu wannan, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya kai mu gobe sai mu ɗora. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barakallahu fikum. Fa subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.